To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum irin idan wani abun ya taso kamar da muka saba kawo muku. Yanzu kamar wannan yaron da kuka gani, kamar yana so ya gudu, an kawo shi tun daga birnin Gobir aka kawo shi almajiranci cikin Kaduna. Abin da ma yake fara bayani kamin ku ji a bakin shi na cewa duka ne da hantara suna da yawa waɗanda aka kawo su, yau da yawanci sun gudu, amma za ku ji magana daga bakin shi. Kai, menene sunanka?
Ibrahim.
Daga ina kake?
Daga Sabon Birnin Gobir.
Ku nawa aka kawo ku?
Muna da yawa amma ban iya ƙidaya su.
To ina sauran suke?
Saura sun gudu.
Me yasa suka gudu?
Wahala sun ka ji.
Wace irin wahala?
Bugu.
To za ka iya bamu labari kamar yadda ake dukan da menene?
Ana abu, ana karatu dole mutum wasu ya ƙwale murya tai ƙwarai. Shi yasa aka ji ana dukan mu.
To su ina sauran ƴan uwan naka?
Saura sun gudu, saura suna nan.
Kan malamin ku ya san za ka gudu?
A'a.
Kana so ka koma can birnin Gobir ne?
Awo.
To amma wa ka faɗa mawa kana so ka je can birnin Gobir?
Kowa.
To kana da kuɗin mota ne?
A'a.
To baka gudun wani abu ya same ka? Akwai inda da ka ce ana dukan ku, akwai inda aka duke ka, alamar duka inda aka duke ka?
Ga wurin nan.
Na.
Nan.
Yanzu wannan duka ne a hannunka?
Mm. Da an ka shaƙo ta hakan gana ta buge ni.
Da kuma ina? Da me aka duke ka?
Da an ka bugo bulala na hakan ga sai ta buge ni hakan.
Eh. To ranar wani laifi kai?
Laifi ana nan na cikin makarantar nan ana zazzamne. Muna tsakar karatu. Ma wannan wani kusa gare na yaka wasa amma ni an ka ja na ta bugu.
Eh, ka ji ba to ka ji ba yanzu ka ji baka so ka je ɗin ne? Yanzu baka so ka tsaya Kaduna. To amma lokacin da za a ɗauko ku daga birnin Gobir a kawo ku nan Kaduna, to shi mahaifinku ya gaya maka?
Ya gaya min.
Ya gaya maka za a kawo ka almajiranci ne?
Awo.
Ko dai can gida baka jin magana ne aka kawo ka?
A'a, ina jin magana.
To yanzu ka kai wace sura?
Da ban kai ko ban ma ina yi nan dai baya na nake ɗan ban yi nisa ƙwarai ba.
To ya kake cin abinci?
Eh?
Ya kake cin abinci a nan garin?
Cin abinci.
Eh, wa ke baka abinci?
Kowa.
To baka zuwa bara?
Ina zuwa.
To yanzu gashi ka zo nan, yanzu me kake so a yi maka?
A kai ni gida.
Wane gidan? Can birnin Gobir ko nan makarantar ku?
Can birnin Gobir.
To na makarantar ku, ka san inda makarantar ku take?
Eh.
A ina ne?
A can haka zuwa hanyar ɗan mani.
Yanzu za ka iya kai mu makarantar?
Awo.
To menene sunan malamin?
Ban san suna ne ba.
Yanzu baka san sunan malamin ku ba? To wa ke dukan ku ɗin?
Wa'annan gardawa ɗin.
Akwai gardawa a makarantar ku.
Eh.
Tun yaushe aka kawo ka?
A'a, ban yi ma wata 2 ba.
Amma babanka ya taɓa zuwa ko kun taɓa waya da shi ko wani naka?
A'a. Mm-mm.
Ba wanda ya taɓa zuwa naka? Ka taɓa waya da su?
A'a.
To jama'a masu bibiyan mu, kun dai ji irin wannan yaron, kamar irin waɗancan yaran da muka saka waɗanda suka taso tun daga Kano suka yi tattaki suka zo a har cikin garin Kaduna, kuma ana neman su a nesa. Yanzu ka duba wannan yaron duk duka, ka ma san shekarunka? Ka kai shekara ma 10? Ina ganin bai wuce shekara 10, shekara 11 ba, 12. Yanzu fa tun daga birnin Gobir na Sokoto, ko daga Sokoto idan ka ce za ka je birnin Gobir, ba ƙaramar tafiya ba ce. Yanzu ga shi ya ce saboda wahala yana so ya koma can garin. Yanzu an san abin da zai same shi. Yau to iyayen shi dai, duk wanda ya gani yana so a samu wannan yaro, yana hannun mu ya muna magana, yana hannun mu ya muna magana. Kamar wannan yaron da kuka gani na saka shi mun hira da shi, ya ce sunan shi Ibrahim kamar da kuka saurara. Ya taso tun daga ƙaramar hukumar Sabon Birni a cikin garin Gobir. Tun daga Kaduna zuwa ƙaramar hukumar Sabon Birni, in za ka lissafa kusan tafiyar kilomita kusan 500 ne ko 600. Daga ƙaramar hukumar Sabon Birni ka ce kana so ka je Gobir, tafiya ce ta musamman. Tun daga can aka kawo shi almajiranci. To yana so ya gudu ne ya koma, yadda kuka ji mun zanta da shi. To wannan yaron ya biyo ta hannun Sarki Rabo ne. Mun je fadar Sarki Rabo ɗin kamar yadda kuke ganin mu a cikin fadar zaune. Ya muna cikakken bayani ta yadda yaron ya zo da kuma yadda ya kawo shi gurinmu.
Shi wannan yaro Ibrahim an kawo shi tun ranar Alhamis, yau dai misalin kwanan shi 10 kenan a nan gidana. Kuma wanda ya kawo shi ya same shi ne a kan hanya, wai yana tafiya bai san inda za shi ba. A taƙaice da ya zo na yi bincike sai na gane cewa dai almajiri ne.
To da na tambaye tambayoyi na fahimta, sai ya nuna min cewa kaman yana so zai koma garinsu ne, wanda yake kuma a shekarun shi yanzu a gan shi akan hanya ya ce yana so ya koma inda ya fito, ƙasar Gobir da jihar Sokoto, akwai tashin hankali a ciki. Wanda hakan ya sa na ba shi kulawa sosai, na bar shi a gidana, na nuna mishi za a nemo iyayen shi duk inda suke. To muka bar shi tsawon wannan kwanaki, kwana 10, muna ta cigiya a cikin makarantun islamiyoyi da shugaban makarantun tsangayu na nan yanki na, ba mu samu ba. To Allah da ikonsa dai, mun san irin ƙoƙari da DITV Alheri Radio take mana a wannan jiha tamu da ƙasa baki ɗaya. To dalilin haka yasa na ɗauka na kai shi, na haɗa shi da ma'aikaci na guda ɗaya, ya kai shi wannan kafar sadarwa ta DITV Alkhairi Radio. Da ikon Allah ana yi kuma sai gashi an samu malaman shi sun biyo sun zo, yanzu haka muna tare da su. Shi wannan malami da ya zo wurin shi, ni da kaina nan da kuma shauran ma'aikata na mun nuna ma wannan malami, to tabbas tunda wannan yaro ya fara neman ya tafi gida saboda sakamakon bai samun gamsuwa abin da yake gani a rayuwa a wurinsu, ya mai da shi wajen iyayen shi. Kuma malam ya ansa mana cewa zai kai mai da shi wajen iyayen shi.
Shi ma malamin shi wanda aka kawo shi, mun ci sa'a ko da muka je gurin ya zo neman shi, irin da ya ji an sanar da inda muke aiki, wato tashar DITV Alheri Radio. Mun ji za mu ji matakin da ya ce zai ɗauka.
Lalle da muka yi da shi sarkin Sabon Layi, insha Allahu zan maida musu yaron su da yadda yaron ya nuna ba zai zauna ba, haka sai a maida musu abin su wajen iyayensu, ni ma in kuɓuta. Kuma na yi arziki da na same shi wajen hukuma. Yawa na yi arziki kuma sun taimaka mana ba tare da wani matsala ba. Sai dai mu ci Allah ya saka musu da alheri, Allah shi ƙara girma, kuma hukuma tana taimaka mana akan wannan hanyoyi. Ko ba gaskiya ba? Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba mu ci gaba wannan jiha, daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kullum abin da muke so iyaye ku sani dai cewa ‘'ya'ya ‘ya'yanku ne, kuma ku yi abin da ya dace a kansu. Yanzu da ƙarshe dai yanzu mun miƙa shi ga malamin nashi, kuma ya muna alƙawari kamar yadda kuke gani gashi nan suna tafiya, zai maida shi gurin iyayen shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani.